Ina darajar manzon Allah ta fito? Cewa wa'alamu anna fikum rasulullahi, ku sani akwai manzon Allah cikin ku. Me hikimar cewa ku sani akwai manzon Allah cikin ku? Allah na saukan mai da wahayi. Don haka ko da kun zo da labari wanda ba na gaskiya ba, to Allah zai saukan mai wahayi ya karyata ku. Don haka ku daina. Darajar manzon Allah ta fito ko ba ta fito ba? Ta fito. Ku sani akwai manzon Allah cikin ku. Yace law yudi'ukum fi kathirin min al'amri, da manzon Allah ya nemi ku biyayya ga da yawan al'amarin da kuke bashi labari ne, la'anitum, lalle da kun yi laifi. Don da yawan abubuwan da ake ba da labari ba gaskiya ba ne. Al-khabar ya hatamilu sidqa wal kadhiba. Ba haka Laraba sun kace ba? Labari yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya. Don haka dole sai an bincika a gano menene gaskiya, menene ƙarya. Ba da jin labari kawai ka hau ba, kuma haka aibanta wani. Walakin Allah, sai dai Allah, habbaba ilaykum al-iman, shi ya so imani zuwa gare ku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi cikin zukatanku, wa karaha ilaykum al-kufra, kuma ya kyamaci kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyana, da sabon Allah, ilaykum, zuwa gare ku. Ulaika, waɗannan, humur rashidun, su ne shiryayyu. Su wane ne Allah ya soye ma imani ya kyamata musu kafirci? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadalan min Allah wa ni'ima, wannan falala ce da wurin Allah da kuma ni'ima. Wallahu alimun hakimun, Allah masani ne kuma mai hikima. Duk dai waɗannan ayoyi, ya ku bayan Allah, suna daga cikin abin da ke nuna muna falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na so a ce mun ƙara kawo falalar manzon Allah yau, gobe in Allah ya kai mana rai mu shiga cikin waɗanda ke wa manzon Allah ta'annati, amma ga shi ba mu ƙare ba. Don haka ɗayan biyu, ko dai mu taƙaita, to kuma ba ta taƙaituwa, to iyaka dai a bata haka nan. Gobe ma insha Allah a fito sai mu ci gaba. Inda Allah ya ba mu ikon tsayawa sai mu tsaya. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ya ƙara tsira da aminci da martaba da albarka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda maki Annabi Muhammadu yake, Allah ya karya shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.